Abin da kaga samu ka samu annabi ne, tanin manzan Allah yake zuwa. Wasiɗar ka manzan Allah ne. Kuɗi ka samu, sai da Allah ya ajiye shi ta albarkan manzan Allah ka samu. In kaga ka samu komai da ka samu, to tanin manzan Allah ne. Wa yamna manzan Allah shi yake yana in ya ga dama. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tizkarihi fil qalbi mar'an wa marta'u. Shubran ya ce Madina gari ne na wanda hamal fu'adu bi hubbihi, zuciyata ta gigice saboda soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To a nan yan uwa za ku lura, shi duk abin da ya jingina da manzan Allah ya kan zamanto shine mafi alkhairin abu. Mu al'umman manzan Allah da muka jingina da manzan Allah, sai Allah ya ba mu alkhairin da duk wata al'umma ba su da wannan alkhairin. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, saboda me? Mu al'umman Annabi Muhammadu. An fahimci wannan? Sahabban manzan Allah da ya zama na su sun ga annabi, sai ya zama na sun fi mu alkhairi saboda su sahabban Annabi Muhammadu ne. Mu kuma imani da shi muka yi ba tare da mun gan shi ba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun gan shi, sun zauna da shi, sun ci tare da shi, sun yi bacci tare da shi, sun tashi tare da shi, sun yi yaƙi tare da shi, sun yi kasuwanci tare da manzon Allah. Wannan ya ba su darajar da wani su bai da shi saboda sun rabu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Garin manzon Allah ya fi dukkan garuruwa saboda Annabi Muhammadu. Kabarin manzon Allah ya fi dukkan kaburbura saboda Annabi Muhammadu. Takalmin manzon Allah ya fi kowa saboda Annabi Muhammadu. An gane? To shi sayyidina Rasulullahi da haka iyayensa dole su fi kowa saboda Annabi Muhammadu. Mashi Ibrahim yana cewa wai wa akramuhum nafsan, annabi ya fi dukkan wani halittan Allah da ka sani nafsan, tsarkin rai, ba ran da ta kai ta manzo Allah tsarki. Sannan wasu hiran, ba sirkai da suka kai na Annabi Muhammadu girma. Wa yake da sirki irin sayyidina Abubakar? Sani yasnaini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Akwai mai sirki irin sayyidina Umaru? La yasluku fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghayra fajjihi. In Sayyidina Umar ya bi nan layin, shaytan ko iya bin nan baya yi, sai dai ya canza layi saboda sayyidina Umaru da girman sa. Sannan wa yake da sirki irin sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu? Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sayyidina Usmanu ya tarasu, bayan tarasu ya ƙara bashi wata tarasu. Manzo Allah ya kalle shi ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da muna da ya ta uku da sai mun baka. Akwai mai sirki irin sayyidina Usmanu? Babu. Wa yake da sirki irin sayyidina Ali? Babu. Madinatu ilmin rasuli, shine ƙofar ilimin Annabi Muhammadu, ta kan sayyidina Ali ake bi. Sannan wa sinwi rasulillahi, kanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Akwai mai sirki irin sayyidina Ali? Kaga manzo Allah ya fi dukkan halittu kyan sirkai saboda shine Annabi Muhammadu. Sannan wa nisbatan, annabi ya fi dukkan halittu kyan dangane, kyan nasaba, kyan iyaye, kyan dangi, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilman, annabi ya fi dukkan halittu ilimi. Wa adaban, annabi ya fi dukkan halittu ladabi da tada masu kyau. Wa akhsha wa atqa wa akhshaw, annabi ya fi dukkan halittu jin tsoron Allah da kaskantar da kai. To a nan malam sai ya ce to bari ku ji, ya ce wa amma sharafu nasabihi, amma dangane na nasabar manzan Allah, ɗaukaka na nasabar annabi, wa karamu baladihi, da girma na garin annabi da ya fito, wa mansha'ihi, da yadda manzan Allah ya tashi, ya ce la ya hataju ila iqamati dalilin alaihi, fama la yahtaju iqamatu dalilin alaihi. Yace wannan abu ne da ba mu buƙatar mu baka. Kana buƙatar hujja ce maka iyayen manzon Allah sun fi iyayen kowa? In dai da imani, sadakin wannan abun shine imani, sai dai in baka da imani. Amma dai in dai da imani, baka buƙata ce maka iyayen manzon Allah sun fi kowa, dan ka san sun fi su din. Garin manzon Allah ka yadda ya fi kowane gari, sirkan manzon Allah ka yadda sun fi kowace sirkai, al'umman manzon Allah ka yadda sun fi kowace al'umma. Ashe dole ka yadda iyayen manzon Allah sun fi kowa. Bala ya ce ba mu buƙatar mu baka hujja akai, amma ba yana nufin ba zai baka hujjan ba ne. Yace wala bayani mushkilin, ba wani abu da zai shige ma duhu da za a maka bayani, wala kafiyin minhu, ba wani abu ba ne da za a ce gashi ya kuya. Fa innahu nukhbatu bani Hashim sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah shine zababbu, kabilansa da jama'ansa su ne zababbun Banu Hashim. Wa sulalatu Quraish, su ne asalin tsatso na Quraishawa. Wa samimuha, tsantsan Quraishawa da babu mix. Wa ashraful arabi, kuma kabilan manzon Allah su ne ashraful arabi. Nasabar annabi su ne duk Larabawa ba wanda ya kai su ɗaukaka. Wa azuhu nafaran, ba wanda ya kai su yawan jama'a da ɗaukaka. Min ƙibali abihi wa ummihi, musamman in ka duba ta gefen mahaifin manzon Allah da ta gefen mahaifiyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa min ali makkata min akrami biladillahi, dukkan su sun fi mutanen Makka ɗaukaka, suna daga cikin mafi ɗaukakan wato gari, suna daga cikin garin da tafi kowace gari ɗaukaka cikin garuruwa. Wato min akrami biladillahi, min akrami biladillahi ala Allah wa ala ibadihi. Sai malai kawo hadisi. To gashi, bari ka ji wanda bai san nasabar annabi ba, kai da ake yaudaranka, ake nuna maka ai iyayen annabi mu ba mu muka faɗa ba, rawaitowa aka yi, da aka rawaito aka ce suna kaza, ba su aljanna, ba su kaza. To dan Allah ya uwa, idan mutum yana da imani kuma masoyin manzon Allah ne da gaske, ba dodorido yake yi ba, ba dodorido ne munafiki ba, sai aka ce maka kana da dalili, kana da dalili, muƙaddara kana da dalili 1000, misali a ce wannan dalilan suna gwada rashin imanin iyayen manzon Allah, uzu billahi, dalilai 1000 kake da shi, sai ka zo ka samu dalili ɗaya wanda wannan dalilin yana gwada iyayen manzo Allah kuma za su iya kuɓuta. In kana ƙaunar manzo Allah, dubun zaka riƙe ko ɗayan zaka riƙe? Ɗayan zaka riƙe, ka ajiye dubu saboda ƙaunanka ga annabi. Amma mutanen nan zaka ga ga hadisai da dama sun juyar da su, sun barar da su, ba sa aiki da su, amma sai an zo kan hadisin iyayen maki sai su ce ai ba mu muka faɗa ba, hadisi ne ya faɗa, sai su kafe a kai. Zan ba ku misalin abu biyu yanzu. Mutanen nan sukan zo ittifaƙan gaba ɗayansu, hadisi ya zo ƙarara cikin Bukhari, cikin Muslim, manzo Allah ya ce la'anallahu musawwirina, Allah ya la'anci masu ɗaukan hoto. Hadisin ƙarara haka yake, yana buƙatar tawili? Baya buƙatar tawili. Amma tun da su sun sa wa ransu suna so su yi hoto, sai suka halatta wa na farko za su yi bidiyo, na biyu za su ɗauki hoto. Da hoto da bidiyo duk abu ɗaya ne, ba wanda ya ce maka ba hoto ba ne shi ma, domin bidiyo hoto ne shi ma. Sai sa ake kiransa da at-taswir, ɗaukan hoto. In ka zo kana recording da bidiyo, me kake yi? At-taswir kake yi. In ka ɗauki hoto, at-taswir kake. Amma mutanen nan suka rufe ido saboda san rai. Zaka ga malaman su suna hoto, malaman su suna bidiyo, sai su ce a ai an samu malamai sun yi saɓani, sun ce wannan hadisin ba a zahirinsa za a ɗauke shi ba, ba a kaza ba. Dama mu yanda muke tafiya hadisin mun mai tawili, mun san manzo Allah yana magana akan abin da ya shafi gumaka, amma su da suke tafiya suka ce akan zahirin doran nassi za su tabbata. Me ya kai su ga annabi ya ce la'anallahu musawwiri ne, ya zama na yau muna ganin hotunan malaman ku, kuka yadda wannan hadisin ku yi masa tawili dan ku yi hoto? Hadisin iyayen annabi da yake cikin Muslim ba kira sunan baban annabi ba, ba kira sunan mahaifiyar manzon Allah ba, nan kuma kuka kafe kuka ce babu tawili, da baban annabi ake yi, da mahaifiyar annabi ake yi. Ƙaunar manzon Allah suke ko kin manzon Allah? Kyakkyawan ki, ko a ce mummunan ki? Mummunan ki suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan zaka yi ta samun hadisai wanda a cikin Muslim din zaka ga hadisai sun zo wanda waɗannan hadisan zaka ga suna gwada wani sahabi ne yayi wani abu. Kamar yanzu hadisin Muslim da Muawiya yake gaya wa wani, yake cewa samama na aka anta subba abat turab, me ya hana ka zagi Sayyidina Ali? Kuma gashi hadisin ya zo da kalman amara, Muawiya ya umarci a zagi Sayyidina Ali. Duk wahabiyawan duniya in sun taso su ce a Muawiya radiyallahu anhu sahabi ba zai so a ce an zagi Sayyidina Ali ba, sai su yi wa hadisin tawili. Mun ji tawilin, mun karɓa, bai yi umarni a zagi Sayyidina Ali ba. Iyayen Annabi Muhammadu da Muawiya waye gaba? Ba iyayen manzon Allah ba ne? Me ya hana ku yi wa hadisin iyayen manzon Allah tawili, kuka yi hadisi, kuka yi wa hadisin Muawiya dan kare Muawiya tawili? Me yasa? Manzon Allah ya faɗa ya ce Ammar taqtuluhu alfi'atul bagiya, Ammaru alfi'atul bagiya, wasu gungiya gungun jama'a albagiya azzalimai za su kashe Sayyidina Ammaru, saboda Sayyidina Ammaru yana tare da gaskiya. Manzo Allah ya ce waɗannan mutanen du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne a ƙofar wutan jahannama. Man ajabahum qazafuhu fiha, wanda ya amsa musu kiran za su jefa shi a ciki. Wabiya ittifaqi Ammaru waɗanda suka kashe shi jama'an Muawiya ne. Ittifaqi jama'an Muawiya ne suka kashe Ammaru, amma Wahabiyawa suka yi tawili, suka ce a ai Muawiya bai yi umarnin a kashe shi ba, ba kaza ba, wanda suka kashe shi kaza, suka yi tawili dan su kuɓutar da wasu. To me yasa ba za a yi wannan tawili da a kuɓutar da iyayen annabi ba? A fahimci wannan da kyau. Misali na gaba da zan baku, Akwai mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa, ya kore shi a Madina, Al-As ibn al-Hakam. As ibn al-Hakam, in annabi yana tafiya, manzo Allah yana yin tafiya, ya takaffau, annabi yana yin haka, sai ya dinga tafiya a bayan manzo Allah yana yin haka, shi ma yana kwaikwayon tafiyan annabi. Annabi ya ce kun haka za ka tsaya a yanda kake. Annabi ya kore shi. Da ya kore shi, bai dawo Madina ba sai zamanin Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu da yake dan uwansa ne ya dawo da shi, radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Da Sayyidina Usmanu ya dawo da shi, yau kaf wahabiyawa ka same su ka ce abin da annabi ya faɗa na tsinuwa akan Alhakam ibn al-As zaka ƙara maimaitawa, wahabiyawa za su yadda? Gashi hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsine masa, ba za su yadda ba, za su yi tawili, sahabi ne, kaza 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 ne. Amma iyayen manzon Allah ba sa jin kunya, babu tsoron Allah, sun ƙi su yi tawili akan hadisin iyayen annabi. Wanda hadisin iyayen annabi, su waɗannan hadisan da na gaya muku ba su ci karo da aya ko ɗaya ba. Shi ko wannan hadisin da suke kafarta iyayen manzon Allah da shi ya ci karo da hadisi, ya ci karo da ayoyi sun fi guda 20. Ya ci karo da ayoyi sun fi guda 20. Ɗaya daga cikin ayoyin, Allah yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu annabi. Wani annabi aka turo wa baban manzon Allah ya ce ba zai imani ba? Akwai? Wani annabi aka turo wa mahaifiyar manzon Allah ta ce ba za ta yi imani ba? Akwai? Ku gane yan uwa, kar ka yadda ka saki. Wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, duk wanda ya je lahira da wannan mugunyar aƙidar yana tura iyayen annabi wuta, ƙaramin abin da Allah zai mai da shi da iyayensa ya ɗauke su ya banka su a jahannama. Tabihu, Allah baya shakkan ka wallahi, ya fi ƙaunan annabi da kai. Ba yanda za a yi haka kurum ba su taɓa baka taɓa. In ka zo ka ce wa mutum yanzu ga mukullin aljanna ka ajiye masa, nuna min laifi ɗaya da sai da tuna Amina mahaifiyar manzo Allah ta taɓa yi wa Allah, wallahi tallahi ga mukullin aljanna yana ji yana gani ba zai ci ba, sai dai ta huta. To don me za a ana kafarta iyayen annabi? Ga kuma abubuwa misalai wannan suna nan da yawa ba za mu yi ta kawo muku. Za ka gani ana nan ana ta yi a yi makon kaza, makon sahabbai, makon kaza. To mu dukkan sahabban annabi muna girmama su. Wannan mun kawo shi ala babin misali, babin misali. In dai ga waɗansu abubuwa wasu sahabban ya tabbata ga abin da aka yi musu aka ce gashi, kuma kuka iya yi wa wannan sahabban tawili don ku ba su kariya, iyayen manzon Allah su ne a haƙu da yi musu tawili don a ba su kariya. An fahimci wannan shimfiɗan? To bari ku ji don ka fahimci. In ma kana cewa iyayen annabi ga hadisi a Musulun, to nan ma ga wani hadisi. In kana ƙaunan manzon Allah ka yadda wancan ka ɗau wannan. Gashi: حدثنا قاضي القضاة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف قال حدثنا أبو ذر عبد الرحمن بن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يأتي، to ji me annabi ya ce. Annabi ya ce bu'istu min khairi quruni bani adama, an turo ni, annabi ya ce Allah ya aiko ni, min khairi, daga cikin mafi alkhairin quruni bani adama, karnukan ƴaƴan adam, ƙarni ƙarni, sai da Allah ya zaɓi wani ƙarni ne ya fi kowane ƙarni alkhairi, sai Allah ya turo manzan Allah. Karatun shine ƙarnin da manzan Allah ya zo sai da Allah ya zaɓa, amma a zaɓa mai iyaye mushrikai, to me amfanin zaɓen ƙarnin? Baka da ansa, wala babu, babu, ba wani amfanin zaɓen ƙarnin. Kai ne aka ce an turo ga gida nan, ya rahamukumullah, ba a kwatanta annabi da kowa, amma sai gwamnan garin ne ya zo ya ce kawai na baka gida rantsatse, ga gida mai kyau, ka zo ka zauna a ciki, amma da sharaɗi iyayenka a juji za su kwana. Ya karrama ka dan girman Allah? Kamata jama'a mu yi amfani da hankalinmu, kar mu cutar da annabi da son zuciya. Manzo Allah ya ce karnan fa karnan, manzo Allah ya ce zamani zuwa zamani, hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu fihi. Manzo Allah ya ce sai da Allah ya zaba min karnin da yafi kowanne, na kasance a cikin karnin da nake ciki yanzu. Sannan wa anil Abbasi, an samu daga sayyidina al-Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah khalaqal khalqa, haƙiƙa Allah ya halicci dukan halittu, faja'alani min khairihim, Allah ya sanya ni daga cikin mafi alkhairin halittu. Duk halittun Allah ba wanda ya kai Annabi Muhammadu alkhairi. Dukka halittun Allah babu halittar da ta kai Annabi Muhammadu. Min khairi, manzo Allah ce faja'alani min khairihim min khairi qarnihim, kuma Allah ya sanya ni a cikin zamanin da babu zamanin da ya kai nawa alkhairi. Summa takhayyara alqaba'ila, manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓi kabilu, kabilan Hausa, kabilan Fulani, kabilan Gerawa, kabilan Yarabawa, kabilan Ibo, duk kabilun duniya, Turawa, Indiyawa, waye, duka sai da Allah ya taro su, ya haɗo kabilu karankaf. Faja'alani min khairi qabilatin, Allah ya ce sai Annabi ya ce sai Allah ya maida ni daga cikin mafi alkhairin kabilar da tafi kowace. Sun matakhayyar buyuta, a cikin kabilun sai Allah ya zaɓi family, family, familin wane, familin wane, familin wane, familin wane. Ya ce sun mata faja'alani min khairi buyutihim, a duk familin duniya manzo Allah ya ce babu familin da ya kai nawa alkhairi. Kun ji da kyau? Fa ana khairuhum nafsan, duk cikin halittun Allah, a kowane family, a kowane kabila, a duk yanda kake a duniya, manzo Allah ya ce ba ran da ya kai nawa tsarki. Wa khairuhum baitan, ba familin da ya kai nawa. A ya za a ce ba familin da ya kai naka, sai kuma bayan an gama zaba ma family, an zaba ma jama'a, an zaba ma karni, sai a zo kan iyayen da suka haife ka sai a ce yan wuta ne? Dan Allah zabi yayi? Ba cinya ba kafa baya bai yi ba wallahi. Da haka hadisin nan na cewa iyayen manzo Allah suna wuta tatsuniya ne, ruwan bagaja ne, bai da wani amfani, ku wurgar da shi. Iyayen manzo Allah yan aljanna ne, aljanna kayan ɗansu ne. Kullum ana magana wai malaman fiqh suna cewa malul alwaladu wa maluhu li abihi, an gane, yaro da shi da dukiyansa na babansa ne. Yanzu a ka'ida wajen malaman fiqh, ni ɗin nan ina da kuɗi, a dukiyar da nake da shi ɗin nan, babana sai zo ya ga wani gida an ce nan gidana ne, sai ya ɗauka ya sayar. Kawai sai na rugaye na tafi kotu, Allah ya kiyaye, misali, sai na je kotu sai na ce, misali fa, sai in ce ai babana ya zo ya sayar min da gidana da nake ciki. Alkali yana zuwa zai ce wannan bai da hankali, kuma bulala, ɗaure shi, da kai da dukiyanka duk na ubanka ne, fita ka ba mu waje, ko sauraron ka ba za a yi ba. Ya ci, ya ci halal, hani'an mari'an. To aljanna wai kayan waye ne ka? Ba Annabi ba ne nashi? To da aljanna da Annabi na Sayyidina Abdullahi ne, da aljanna da Annabi na Sayyidatuna Amina ne. Aljanna kayan ɗansu ce, kayan ɗansu ne, musulunci na ɗansu ne sosai. Kuma kai ɗin nan da kake wani magana, kake ta wani gori, baka da alaka da Allah sai ta kan ɗansu, baka san Allah ba sai ta kan ɗansu. Ka yi fushi, bar musu Allahn ɗansu, ka nemo Allahnka. Ka yi fushi, bar musu Ƙur'anin ɗansu, ka nemo naka. Ka yi fushi, bar wa Sayyiduna Abdullahi sallan ɗansa, ka nemo sallanka. Ka yi fushi, bar wa Sayyidatuna Amina azumin ɗanta, ka nemo naka. Ba shi kenan ya raba kanta ba. Amma iyayen Annabi wallahi yan aljanna ne, wallahi tallahi, saboda kai baka da wani alaka da Allah sai ta kan Annabi. Bari ku ji, dan adam duk yanda yake, dan adam ka'ida kuma ku lura ka ne, baya yadda da abu sai in ya taba wannan, sai in ya san abin nan ta hanya ɗaya daga cikin hanyoyi biyar. Duk ɗan adam kafin na yadda da akwai abu, sai in na san shi ta ɗaya daga cikin hanyoyi biyar. Ya bayanin yake? Akwai abin da suke cewa alhawasul khams, alhawasul khams, five sense organs. Idan abu akwai shi, ɗayan biyu: in ma in gan shi, yanzu ba gashi ina ganin ku ba, na san akwai ku, haka ne? In ma in ji ku, yanzu ba gashi kuna ji na ba, kun san akwai ni. In ma in shinshina kamar turare, daga na shinshina na san akwai me, akwai shi. Ba uku ba kenan? Gani, ji, shinshina. In ma in ɗauka in sa a baki kaman abinci, in na ci na san akwai shi ko ban san akwai shi ba? Hudu. In ma in taɓa shi kaman ginin bayan na yanzu da na taɓa, na san akwai shi ko ban san akwai shi ba? To ta wannan hanyar ne ɗan adam yake sanin komai. Ko ka ga abu, ko ka ji shi, ko ka shinshine shi, ko ka ɗanɗana shi da baki, ko ka taɓa shi da hannu. In ba ta wannan hanyar ba, babu yadda za a yi ɗan adam ya san wani abu. To kai yanzu muna tambayan ka, ka ga Allah? A cikin ku akwai wanda ya ga Allah? Babu ko? Akwai wanda ya taɓa jin Allah? Babu. Akwai wanda ya taɓa sheƙan Allah? Akwai wanda ya taɓa ɗanɗana Allah? Akwai wanda ya taɓa shafa Allah?
Duka babu. To ya kai ka san akwai shi? Hanya ɗaya ne ka san akwai shi, shine ta kan hanyar ɗan Abdullahi, sayyiduna Rasulullah. Shine jinka a lokacin ka ƙaryata jinka, ka ƙaryata ganinka, ka ƙaryata shinshinanka, ka ƙaryata ɗanɗananka, ka ƙaryata taɓawanka, ka ce ka yadda da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya wakilci wannan abin, ya zo ya ce maka sunana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, manzan Allah ne. In ka yadda da ni, ka bi ni. Wanda baka taba ganin sannan ba, baka taba jin sa ba, baka taba ɗanɗana shi ba, baka taba shekansa ba, baka taba shafa shi ba, ni akwai shi, ni ne wakilin ka, ka riƙe ni. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka riƙe manzan Allah. Baka taba ganin Allah ba, baka san yadda za a yi ka gan shi ba, sai kuma ka ce za ka je kan Allah ba ta kan wannan ba. To Allah ma na ɗan Sayyiduna Abdullahi, na ɗan Sayyiduna Abdullahi ne. Sai sa dole a barwa manzan Allah kayansa ba. In za ka tafi kan Allah, dole sai ta kan ɗan Sayyiduna Abdullahi. Babban alkhairi, wani yana faɗa tun su iyayen manzo Allah ana cewa sun yi abu, me suka taɓa ba musulunci? Sun rayu lokacin kafin aiko musulunci. Haka ba sun haifo annabi. Eh, abinda suka yi wa musulunci kenan, abinda suka yi wa musulunci, sun haifi annabi. An gane? To da ka yin wa riƙe annabi, kar a yaudare ku. Wallahi wannan muna faɗa ne dan duk wanda ya tafi da wannan aqidan, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi matuƙar hujja ta zo masa, zaka ji suna faɗa, to ai akwai wasu malamai da sun faɗa, su ma malaman sun rawaito. Muna musu uzuri cewa hujja bai riske su ba, dama kuma ai ba masumai ba ne, sun yi kuskure, Allah ya yafe musu. Amma su malaman da kake cewa sun rawaito a littafin su, duk cikin su waye yake wa manzon Allah rashin mutunci irin yadda kai kake yi? Al-Imamu Muslim a cikin littafin sa din da ya rawaito wannan hadisan na batun danganan annabi da tsatsan annabi da tsarkin tsatsan annabi, duk ya rawaito. Me yasa ba ku karantawa sai batun ciwon iyayensa suna wuta? In gaskiya ne, ku karanto ɗayan da ya rawaito mana, yana cikin Sahihu Muslim din. Na ka wa a fahimci wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji abin da ya faɗa ko? Sannan wa an Wasilata ibn al-Asqa, an karɓo wannan hadisi daga Wasilatu dan Asqa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Ku ji da kyau, Allah ya zaɓa daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il, daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim Allah ya zaɓa Annabi Isma'il. Wasdafa min waladi Isma'ila bani Kinana, daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il Allah ya zaɓi Banu Kinana. Wasdafa min bani Kinana ta Quraishan, daga cikin ƴaƴan Banu Kinana ta Allah ya zaɓi Quraishawa. Wasdafa min Quraishin bani Hashim, daga cikin Quraishu Allah ya zaɓi Bani Hashim. Wasdafa ni min bani Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga Banu Hashim. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce, wa hadha hadisun sahih, wannan hadisi ne sahihi. Ya za a yi tun daga kan Annabi Ibrahim ana tace tsatsan da annabi zai fito, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, har sai da aka zo kan ƙabilan manzan Allah aka gama zaɓe, sai a zo kan iyayensa kuma a zaɓi mushrikai? Dan Allah, wannan zaɓen akwai mai hankali zai yadda da wannan tumasancin? Sannan a hadisin Ibnu Umar radiyallahu anhu, wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, ya ce qala, ya ce, inna Allah azza wa jalla, lallai Allah madaukakin sarki, ikhtara khalqahu, Allah ya zaɓi halittansa, fakhtara minhum bani Adam. A cikin halittun Allah, da mala'ikunmu da aljanunmu da duwatsunmu da tsuntsayenmu da kowa, halittun da Allah ya fara zaɓa, Allah sai ya zaɓi yayan Adam. A sa power bank ɗin na jikin wannan fizo, iska ta bani iska. Allah sai ya zaɓi 'ya'yan Annabi Adamu. Ma'ana duk cikin halittu yanzu, har mala'ika, in ɗan Adam ya bi Allah, in dai ka bi Allah, kakan fi mala'ika daraja. Duk cikin halittun Allah babu halitta mai daraja irin ɗan Adam. Faktara minhum bani Adam, sun maktara bani Adama, faktara minhumul araba. A cikin 'ya'yan Adam kuma Allah sai ya zaɓi Larabawa. Sun maktara araba, Allah sai ya zaɓi Larabawa. Faktara minhum Quraishan, a cikin Larabawa Allah ya zaɓi Quraishawa, in ji annabi. Sun maktara Quraishan, da ya zaɓi Quraishawa, faktara minhum bani Hashim, a cikin Quraishawa sai Allah ya zaɓi Banu Hashim. Sun maktara bani Hashim, Allah sai ya zaɓi Banu Hashim. Faktara li minhum, Allah a cikin Banu Hashim, manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓe ni. Falam azal, ban gushe ba, khiyaran min khiyarin, ina fitowa daga tsatsan zaɓaɓɓun mutane zuwa tsatsan zaɓaɓɓun mutane. Allahu akbar! Kaji annabi yana faɗan kansa. Ya rage maka ka yadda ko kar ka yadda kawai. Eh, ka gama dangala wandon ka cika gemun sa, ka kai mai iyayensa wutai, ka zama kai ne babban dan wuta, makamashin jahannama.
Ba yanda, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanda ka san masu faɗan wannan magana, yadda ka san suna tunani da tafin ƙafa, yadda ka san kwakwalwansu a tafin ƙafa yake, suna taka kwakwalwansu kafin su yi tunani. Hadisi fa cikin Bukhari ya tabbata, manzan Allah ya ce ranar lahira zai roƙi Allah, Allah ya bashi ceto, hatta waɗanda suke cikin wutan jahannama. Manzan Allah ya ce zan shiga wanda na samu misƙala zarratin min imanin fi qalbihi, kwatankwacin ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa, manzan Allah ya ce zan fito da shi. A tunaninka shikenan, lokacin da manzo Allah ya je zai fito da 'yan wuta, shikenan sai ya shiga, 'yan wuta wanda kuka yi wa Allah laifi ku zo, zan fitar da ku. Ga Sayyidina Abdullahi can a ciki, ga Sayyidina Amina. A ku ba zan fitar da ku ba, waɗancan zan fitar. Ustazun nan na Najeriya da yawa Allah laifi, fito kai ustazu mai dangalallen wando. Haka za a yi? Ah, wannan irin tunani ne ya jama'ar annabi. Abin yayi yawa. Allah ya gyara mana zuciyarmu, Allah ya ba mu ikon girmama annabi da mutunta annabi Muhammadu. Waɗannan mutane suna cin amanar manzon Allah, suna cin amanar annabi. Allah ya kyauta. Maƙiya annabi kawai kun zo ba ku da wani abu sai cutar da annabi ta kan iyayensa. Allah ya sauke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zaɓi Larabawa. Bayan Allah ya zaɓi Larab, manzo Allah ya ce ban gushe ba Allah yana zaɓa min tsatso. Ya ce alaman ahabbal araba fa bi hubbi ahabbahum. Ku saurara, duk wanda ya so Larabawa saboda yana so na ne ya so su. Wa man abghadal araba, manzo Allah ya ce wanda ya ki Larabawa fa bi bugudi abghadahum, saboda yana kina ne ya ki Larabawa. To ga hadisi na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sayyidina, ya ce daga sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, ku ji wani hadisi mai ban mamaki. Yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kanat ruhu bayna yaday Allah. Ruhin annabi shine halitta na farko da ya kasance a gaban Allah, yana tare da Allah. Wannan ruhi na manzon Allah din ya kasance qabla an ya khuluqa Adama bi alfai amin, tun kafin Allah ya halicci annabi Adamu da shekara 2000. Malam kai shiru da Allah, akaron kallah ai shiru, yara bayin Allah ko. Tun kafin Allah ya halicci annabi Adamu da shekara 1000. Kuna jin wannan hadisin? Yusabbihu zalika nur, wannan haske na manzon Allah din yana ta yi wa Allah tasbihi. Wa tusabbihu mala'ikatu bi tasbihihi, mala'iku suna yin tasbihi da tasbihinsa. Umman da Allah ya ce subhanallah, ruhin annabi haske tun kafin halitta annabi Adamu da shekara 2000. Umman da Allah ya ce subhanallah, mala'iku su ce subhanallah, annabi zai ce walhamdulillah, su ce walhamdulillah, wala ilaha illallah, su ce wala ilaha illallah, Allahu akbar. Mala'iku suka zamanto ruhin manzo Allah da haske shine limamin su tun kafin halittan annabi Adamu da shekara 2000. Falamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah ya halicci annabi Adamu, alqa zalika nura fi sulbihi, sai Allah ya ɗauki wannan haske na manzon Allah din sai ya jefa shi, subhanallah, sai Allah ya jefa shi a tsatsan annabi Adamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ahabadani Allahu ila al-ardi, Allah sai ya jefo ni doran ƙasa, fi sulbi Adama, a tsatsan annabi Adamu. Waje alani fi sulbi Nuhin, Allah ya sa ni a cikin tsatsan annabi Nuhu. Wa qazafa bi fi sulbi Ibrahim, daga tsatsan annabi Ibrahim Allah tsatsan annabi Nuhu Allah ya maida ni tsatsan annabi Ibrahim. Summa lam yazalillahu ta'ala yanquluni min al-aslabil karima, Allah bai gushe ba yana cire ni daga mahaifa waɗanda suke ɗaukaka, a tsatso waɗanda suke ɗaukaka, wal arhami ɗahira, da tsarkakan mahaifa. Ku ji kyau, ku ji da kyau, tsarkakakkiyar mahaifa ita ce take kunsan annabi Muhammadu. Hatta akhrajani min abawayya, har sai da Allah ya fito da ni ta kan iyayena, lam yaltaqiya ala sifahin qattu, iyayena tunda suke basu taba haɗuwa akan zina ko wani wauta ba, wauta basu taba yi ba, zina basu taba yi ba, ballantana shirka. Ga annabi yana bayanin iyayensa, lam yaltaqiya ala sifahin qattu, basu taba haɗuwa akan wauta ko zina ba, inji manzo Allah. Sai malam ya ce wa yashhadu bi sihhati hadha al-khabari, abinda zai gaskata maka wannan labarin shi'irul Abbasi, waƙan da baffan manzon Allah sayyidina al-Abbasu yayi, Al-mashhur, wanda waƙan nan take shahararriya, wanda yake cewa min qabliya ibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu summa battal bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Ya rera wa annabi, ya dinga ba da bayanin annabi daga tsatsan wane ka koma wa tsatsan Annabi Ibrahim, har yake magana cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kafaransa suka kama shi suka jefa shi a cikin wuta, wuta ta ƙi ta ƙona shi, aka ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sirrin da ya sa wutan bata ƙona shi ba saboda yana ɗauke da manzo Allah a tsatsansa, yana ɗauke da Annabi Muhammadu. To yan uwa, wannan shine ƙarshen wannan fasali. Bari ke manzan Allah, kar mu yi wasa da shi. Mun kai minti na mun kai 35, don haka bari ke manzan Allah, kar mu yi wasa da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gaman katar, Allah ya ba mu wato ƙaunan manzan Allah, ya cika zuciyarmu da ƙaunan annabi da ganin girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kar mu yi wasa da lamarin manzan Allah. Allah ya sa kar mu yi wasa da lamarin manzan Allah. Su kuma wanda suke da waɗannan su maƙiya annabi da suke da awan sunna, ƙiyayyar annabi ta cika zuciyarsu, kullum annabi bai da kaza, annabi bai da kaza, wai da sunan tauhidi. Kai ka taɓa ganin wani irin tsinannen tauhidi irin nasu? Tauhidi bai da wani abu, kawai sai dai a ce maka annabi bai kai kaza ba. Wai in ka ce su ba gurin su tauhidi kenan. Duk dan wabiyar duniya ka same shi yanzu in yana kira akan tauhidi, tambaye shi me ilimin tauhidi, bai ma san me ilimin tauhidin ba. Abu ɗaya ne kawai, kana cewa tauhidi a gurin su yanzu, in ka zo ka ce wa dan izala ai annabi bai san gaibu ba, annabi bai da albarka, ka amma nan tauhidin ka yana da kyau, ka sa mu tauhidi, shine tauhidi a Allah ya tsine wannan tauhidi albarka. Wannan tauhidi gwamma shirka da shi wallahi. Tauhidi sai ka kaskanta annabi ne zaka yi tauhidi. Kuma Allah da baka san shi ba bai san ko da yake shi Allah ya san ka, amma kai ina ka san shi? Kawai ka zo ka da ku dinga gaya wa mutane maganganu baƙaƙi akan annabi. A garin nan wani ya mutu fa, a garin nan wannan wani dujal da ya mutu ba da daɗewa ba, suka fito suna yawo da mashin a garin Bauchi ba, a Najeriya ake wannan abin, arewacin Najeriya, garin musulmai, suna yawo da mashin suna cewa wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun san da suke wa gori da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Da annabi ba suke yi, da annabi suke yi. Wai suna cewa wai su ba su bauta annabi ba. Dama akwai wanda ya taba cewa bauta annabi? Don ku gane su tauhidin su ya ginu akan rushe annabi. Musulmi wai shi yake jan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana yi wa annabi gori, yana yi wa manzon Allah gori. Kai ka san amalan ai ƙarshen duniya ta zo. Sai yasa ma ku daina ma wani halar da kanku ma bandit da kidnapping da boko yanzu kuka fara gani. Wallahi tallahi, in dai za a ci gaba da yi wa annabi wannan cin mutuncin a cikin al'umma, suna da awan sunna, makiya manzon Allah za su ci gaba da wannan abin da sunan tauhidi, wallahi tallahi ba ku ba zaman lafiya. Wallahi tallahi ba ku ba zaman lafiya. Saboda dama manzon Allah shine amincin mu guda ɗaya. Allah ya faɗa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya yi wa mutane azaba in manzon Allah na cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya wa mutane azaba in suna istighfari. To annabi wai musulmi ne yake yawo yana akan annabi, wai yana cewa annabi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai yanzu kai kake jawo annabi aya, kake wa annabi wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karamin musulmi wanda kullun sai ya faɗe ta su 17, sallolin farilla ya mun faɗe ta su 17, kai ne ka san ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Maƙiyin manzon Allah kawai, maƙiyin annabi, maƙiyin annabi. Allah ya mana magani, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya sa mu dace. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillah al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka da alheri.
Masha Allah.